Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 31. Ai duk kai da ka jawo shi ma. Kallo na ya tare da matsuwa kusa da ni, ya bani agogo tare da miƙo min hannunsa alamar na saka masa, sannan ya ce, mene kuma da za a ce ni na ja kuma, baby? Kallon shi ne tare da tsayawa da saka agogon na ce, au, dama baka sani ba? Dariya ya kaɗan tare da kama hannu nan ya daki jakar shi. Ni ma waya ta na ɗauka sannan muka fito. Babu kowa a falon sai mai aiki tana gyaran falon, nan ta shiga gaida shi, ni ma na gaida ta muka fita. Muna zuwa asibitin Dr. Halima ce ta duba ni, ta rubuta min magani ta miƙa masa tana faɗin, Doctor, sai kai a hankali fa har zuwa lokacin da cikin nan zai shiga sabon month, in ba haka ba za a samu matsala, kai ma kuma ka sani. Cikin sanyin murya ya ce, okay doctor, na gode sosai. Har na ya kama na miƙe ina mata godiya muka fito daga office ɗinta muka shiga nashi. Can cikin bedroom ɗin ya shigar da ni yana faɗin, ki jira ni zan je pharmacy ɗin nan na waje yanzu. Cikin sauri na ce, please yaya, na ga agwaluma a waje, ka siyo min don Allah. Kallo na ya ce, ba fa son wannan abu don kawai kin ga na rabu da ke ko? To idan mommy ne ya saka ma na bar ki ke sha. Hawaye na fara ne ina haɗa shi da Allah da Annabi akan ya siyo min. Fitar shi ya bai wani daɗe bai dawo ɗauke da leda biyu. Zuma yana buɗe magungunan ya ɓallo kowanne sannan ya buɗe ruwa ya matso kusa da ni ya bani a baki. Sai na gama sha na fara yunƙurin amai, haka ya saka yi saurin bani agwaluma. Da sauri na fara sha sai da na shanye ta duka sannan na ƙara karɓar ruwan na sha. Ƙofar can ofis ɗin aka buga, haka ya sa ya fita, sai gashi ya dawo da wata leda ya ɗauko plate ya zuba naman kaza da ya karɓo a ciki. Na ji daɗin naman sosai, sai da muka cinye tas sannan muka shiga toilet muka yi brush. Zama ne a bakin gadon ina kallon shi na ce, yaya, yanzu za ka kai ni gidan Dija? Zan duba wasu ne, idan na gama sai mu tafi ko? Kwanta ki huta, da akwai maganin da zai saka ki bacci a ciki. To na ce tare da kwanciya, shi kuma ya ƙara so ya ɗauki abin rufa ya lulluɓe ni ya fita. So wajen ƙarfe 3 sannan na farka, sallah ne na koma bakin gado na kwanta. Sai can bayan sallar la'asar sannan ya shigo ya same ni saman sallaya ya kalle ni ya ce, me zaki ci da saka a kawo? Cikin sauri na ce, yaya, na faɗa wa Dija za mu zo kuma na ce ta dafa min ɗan wake tun ɗazu. Murmushi ya ce, ki ce kina nan kina ta jira na ko? Turo baki na tare da faɗin, kuma Allah yunwa nake ji fa sosai. Tashi mu tafi. Murna ta kama na tashi muka tafi. Muna zuwa mun sami ya Salim shi ma ya koma gida, don haka ta haɗa masa abinci a dining, mu kuma ta kai mana bedroom. Can muka koma muna hira, ga baby tana ta baccin ta. Mun sha hira ranar har dare muna can sannan muka fito. Muna zuwa muka samu mommy da daddy zaune a falo, haka ya saka muka ƙarasa cikin falon muna gaida su. Zama ya daga kusa da kafar mommy, shi kuma ya ƙarasa kan wata kujera daban ya zauna. Daddy ne ya ce, maman yara, wai yaushe za su koma gidansu ne? Kin ga Din dai ya nuna mana rashin kunyar shi a fili ya dawo gidan nan da zama. Yana dariya cikin tsokanar Din din. Shi ko murmushi yake ya ce, bai ce komai ba, sai mommy ce ta ce, za su koma daddy, amma ba yanzu ba, sai ta ƙara jin sauƙi sannan. Cikin sauri Din ya ce, Allah mommy ta ji sauƙi fa sosai, kuma daddy tsoron gidan nake ji fa shi sanya na dawo nan din. Dariya daddy yake sosai yana kallon mommy ya ce, to kin ji abin da ya saka shi dawowa nan gidan. Tsoron can din yake ji, please a bashi matar shi ya koma gobe. Ɓata rai tana hararar Din din ta ce, Allah daddy, yarinyar nan bata ji sauƙi ba. Yau ma sanadin zuwan su asibiti ba ta da lafiya, shi nace su je ya kai ta daga likita. Amma ka ji abin da yake faɗa wai ta ji sauƙi. Kallon shi daddy ya ce, a'a babana, baka da gaskiya, ka bari ta ƙara warwarewa sannan sai ku tafi. Shafa kan shi yana faɗin, to daddy. Ni dai suka shiga yi sosai. Ni dai suna burge ne da suke wa juna, babu wani abu. Su yi wasa su yi dariya a tsakaninsu. Mommy ce ta kalle ni ta ce, tashi ki je ki wanka ki kwanta, na san kin gaji. Tashi ne ina yi wasu daddy sai da safe. Bayan ya wanka na kwanta, ya shigo ɗakin da leda a hannunsa ya ajiye yana zama a bakin gado ya ce, tashi ki sha magani sai ki kwanta ko? Tashi ne zo ne ya bani magani na sha sannan na kwanta. Gyara mun kwanciya ya sannan ya kwanta shi ma. Turo baki ne gaba yana faɗin, ni dai Allah ka tafi ɗakin ka. Banza yan bai ce komai ba, ya matso kusa da ni tare da jawo ni jikin shi. Kukan shagwaɓa na fara a haka har bacci ya ɗauke ni ban sani ba. Kallo na yi bayan na yi bacci su kuma ya murmushi yana shafa fuska ta ya ce, duk bebin nan ne ya saka ki wata rigima wadda baki da ita ko? To sai da muka ƙara yin sati ɗaya gidan sannan muka tattara kayan muka koma gidanmu. Kulawa dai babu kala wadda bana samu a wajen Shata. Office ya daina zuwa sosai, yana gida ko da yaushe yana kula da ni. Bangaren mommy ko ita ma ba a barta a baya ba wajen nuna min kulawa. Duk bayan kwana 2 sai ya zo gida ta gani. Ita ma amma tana kula da ni sosai wajen kira na a waya, kuma duk abin da nace mata ina so sai ta aiko min an kawo min. Haka ne ya ƙara kwantar min da hankali sosai. Na yi ƙiba kamar ba ni ba, ga kumatu ya ƙara fitowa sosai. Su Dija su ma suna yawan zuwa duba ni da jiki, amma sun fi zuwa da dare, yawanci su zo su kai har wajen 12 dare. Wani lokacin kuma ya kawo ta da safe idan zai tafi aiki, sai yamma ya zo ya ɗauke ta. Muna haka dai kwanci tashi asarar mere, yau ga ciki na ya shiga watan haihuwa.
Aiko ya ƙara girma sosai, ya fito ga kumburin da ƙafata take yi. Idan dai na daɗe a zaune bana iya tashi sai an ɗaga na. Haka ya saka ya ɗauki hutun wata guda a wajen aiki, wai zai kula da ni. Ai kuwa ta wanka cewa nake yi ba zan iya ba. Alwala ma inda yana gida shine yake yi min. Har da wata farar kujera aka kai man toilet da akai nake zama idan zan yi alwala. Yau ma kamar kullum ina zaune a falo na sama na miƙe ƙafata akan kafet, don yanzu bana zaman kujera. Yaya ne ya shigo ɗauke da kof ya zuba min kunun tsamiyar da yanzu ya zama min shine abinci na. Dan bana iya cin komai sai shi, wani lokacin ina cin naman kaza, bayan wannan kuwa bana son komai. Zama ya tare da miƙa min yana faɗin, "Sannu diye, ƙafar ce?" Cikin muryar shagwaɓa na ce, "I wallahi ta yi min babu daɗi." Matsa min ya fara yana faɗin, "Sorry baby baby, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Aikin kusa haihuwa ki huta ko?" Ni fa tsoro nake ji Allah. Murmushi ya ce, "Babu wahala fa, kina bacci zaki hawo, sai dai idan kika tashi kiga baby a kusa da ke." Zaro ido na ne na ce, "Allah yaya?" Murmushi ya ce, "Da gaske nake miki fa." Sai kuma na tura baki na ce, "Allah ko ana shan wahala, bayan ma ina ganin yadda Hadija ta sha wahala, don dai ma baka bar na je na ganta ba a time din." To waye ce miki akwai wahala? Ita ma bacci take kawai na ga tana tashi ta ga baby a kusa da ita. Ƙara shagwaɓe fuska ne nace, kuma ita ma ta ce min ji ta fa kamar za ta mutu wallahi. Shiru bai ce min komai ba, sai zuwa can ya ce, "An jima za mu je gidan momi, daga nan mu je gidan Ammi." Cikin murna na ce, "Dole yaya mu tafi yanzu kawai, mu je mu yi wanka." Girgiza kai ya ce, "Ina son ganin lafiyar baby na. Kin ga na kusa sati 2 fa ban ji lafiyar shi ba saboda bana son takura ki." Shiru ne dan yanzu babu abin da na fi tsana sama da na ji shi a kusa da ni. Sai wajen 4:30 sannan muka je gidan momi, tana ta min sannu. Murmushi ne ina amsawa, nan muka gaisa, tana tambaya na abin da zan ci a kamin na ci. "Momi, na ƙoshi wallahi, na gode." Jiya ta tana kallon Din da ke danna waya ta ce, "Wai yarinyar tana cin abinci kuwa? Na ga ta rame wallahi." Murmushi ya ce, "Wallahi momi ba ta iya cin abinci, sai kunun da kike aika mata da shi shi take yi ni tana sha." Cikin tausayi momi ke kallo na tana yi min sannu. Sannan take faɗin, "Dama wani cikin haka yake, idan ya girma haka yake. Allah ya raba ku lafiya, ki ta addu'a ki dai Allah ya baki mai sauƙi. Kuma muna taya ki, kin ji ko?" Cikin sanyin murya kamar zan yi kuka na ce, "To momi, na gode." Shi kuwa jin yadda murya ta yi ya saka shi kallo na yana faɗin, "Kukan zaki fara ko? Momi, ki mata magana akan yawan kukan nan. Shi ma fa matsala ne babban. Abu kaɗan kuka, wani lokacin idan na fita siyan wani abun ko yin wani abu a ƙasa sai dai na zo na same ta tana kuka kawai." Cikin tausayi momi ta ce, "Ayya, ki daina yawan kuka na dota, kin ji ko? Ki haƙuri kin ji ko, haka yake, insha Allah kuma zaki haihu lafiya." Dan ta min nasiha har na dan saki jikina muka fara hira da ita. Sai da muka yi sallar magariba sannan muka tafi gidan Ammi. A ƙofar gida ya ajiye ni ya ce zai leƙa asibiti ya dawo sai ya shigo su gaisa. Ina shiga na samu Amma zaune ita da Sa'a, ashe ta dawo daga makaranta wai sun yi hutu. Dan muka shiga hira sosai da su, a nan dai nake cewa amma ta bani ita mu tafi saboda dan aikace aikace, ta ce a'a. Ai ko sai da na ga yaya ya shigo bayan sun gama gaisawa, har gogo ita ma ta zo sun gaisa tana zaune, don yanzu duk ta sauke wani abu tunda ta ga mijina shine yake ɗaukar ɗawainiyar gidan gabaki ɗaya. Su yaranta babu abin da suke tsinana mata, don haka ta sako da kai suke zaune lafiya da Ammi. Ana tafiya da shi da su Ammi ne saurin tsoma baki da faɗin, "Yaya, dama ina so ka neman mana alfarmar Sa'a ta je mana can tunda an yi hutu tana gida kuma." Ai bai ƙarasa ba gogo ta ce, "To zaman me take a nan ɗin dama? Kawai ku tafi ita ta dinga yi miki aikin gida tunda kin yi nauyi." Amma ce ta harare ni da sun kai da kaina shiru na yaye ce, "Ai ko gogo mun gode sosai, yau za mu tafi tare da ita kawai ko?" Gogo ta ce, "Ga babar tata a zaune amma kuma bata ce komai ba." Numfashi amma ta sauke ta ce, "Ai ta san na ce mata babu inda Sa'a za ta je." Cikin sauri din ya fara roƙo. Ammi ni dai na yi gum da baki na kawai ban ce komai ba tunda na gama aiki na. Da aka samu Ammi ta yarda da zuwan Sa'a din, sannan ta dora da faɗin, "Kuma kina haihuwa za ta dawo, don ma karki ji na ce transfer za a nema mata ta dawo dai kice za ki riƙe ta." Murmushi na ce, "Ai ban isa ba na ce zan riƙe wa Ammi yarta ba." Dariya kowa da ke ɗakin ya sanan ta ce, "Kuma tunda babu ba gudu ake ba, a bari gobe ta shirya kayanta a hankali sannan sai ta tafi ko?" Din ne ce, "Ai zan zo da kaina gobe da yamma ma na ɗauke ta." Cikin sauri na ce, "Za mu zo dai mu ɗauke ta." Kallo na Ammi ta sannan ta kalle shi ta ce, "Ku daina yawon na haka saboda yadda ta koma, ka ji ko?" Cikin ladabi ya ce, "To amma insha Allah mun daina in dai ba asibiti ba." Ya kai ta ita ma. Kafin muka tafi gwaggo ta ba mu shawarar abin da ya dace mu dinga yi yanzu, nan din ne ya mata godiya. Washe gari je ɗauko sa aiko na ji daɗin zuwanta don kafin mu tashi daga bacci ta gama aikin gida. Shara, wanke wanke duk ita take yi. Ni na koya mata yadda ake amfani da komai na kicin, haka kuma ina zaune haka nake faɗa mata duk yadda za ta yi har ta gama ta yi mana girki ga baki ɗaya. Cikin lokaci kaɗan ta iya komai sai abin da ba za a rasa ba.
Yau kimanin sati 3 kenan da zuwanta, kuma yau ne yaya ya kai ta wata makarantar Islamiyya da ke kusa da mu. Momi ce ta ce a saka ta, babu daɗi zaman nan. Yake ce mata ai so yake yi sai bayan na haihu zai saka ta boko da Islamiyya, shine ta ce a fara saka ta Islamiyya din, daga baya sai a kai ta boko. Bayan ya daga kai ta ya same ni a falo zaune a ƙasa, ya zauna kusa da ni yana faɗin, an saka ta aji 5, dama haka take da ƙoƙari kamar ke. Ba cikin fita fa dariya na tare da faɗin, ai babu laifi sa'a ba daga nan ba, tana da ƙoƙari sosai. Allah ya sa yara na su biyo wannan basirar tako. Murmushi ne na ce, ya za ka yi da Ammi kuma bayan sai da ta yi kashedi? Dariya ya ce, ai zan je wajen ta gobe ko jibi insha Allah. Allah ya kai mu. Amin ya faɗa yana matsa min ƙafata. Ta muna zuba idon haihuwa shiru, gashi har na shiga wata da 11. Hakan ne tayar da Momi hankali, amma sai Din ya ce babu damuwa, wasu suna yin hakan. A ranar da ya cika wata 10 da sati 2 da rana na fara naƙuda, lokacin sa'a tana makaranta, haka yasa muka tafi asibiti da sani ba. Wajen ƙarfe 2 muka tafi, ciwo banda ƙaruwa babu abin da yake, hankalin Din ya tashi gabaki ɗaya ma manta bai faɗa wa kowa ba. Ban taɓa tunanin haka naƙuda take ba kamar za a zaye min raina ba. Hannunsa na kama ina hawaye na ce, yaya don Allah ka yafe min, sannan ka kira min amma ita ma ta yafe min, ina so na ganta kafin na mutu, don Allah yaya ka kira min ita. Ai bana hankalinsa ya ƙara tashi ya rasa abin da zai sai cewa yake, Dija ba za ki mutu ba, please ki daina faɗar haka don Allah kin ji ko? Insha Allah za ki haihu lafiya kin ji. Girgiza kaina na ina magana cikin muryar mara lafiya da ke jin jiki na ce, yaya baka sa abin da nake ji ba ne ba. Don Allah ka kirawo ta kaji na ganta na samu na bata haƙuri ta yafe min don Allah. Kashi ya dafe ba tare da ya ce min komi ba. Gane da na galabaita ya sa wanda abokinsa likita ya ce kawai a kira Dr. Halima ta duba ni, idan ba zan iya haihuwa ba I mean CS. Ai kuwa kan aka yi cikin ƙanƙanin lokaci aka gama komi aka shigar da ni. Office ya koma ya sako kayan shi bayan ya gama gyara shi da kanshi. Bayan ya gama gyara ni da kanshi. A lokacin da ya kira Momi ya faɗa mata, sannan ya kira Ammi ita ma. Yana gama wayar ya ajiye ya fito cikin CS ɗin ya shiga tare da cikin ɗakin CS ya shiga tare da Dr. Halima, sai tare kuma da wata doctor ɗin daban. Cikin rabin awa aka fiddo da babies guda biyu manya-manya da su duk mata gwanin ban sha'awa. Murna Dr. Halima take kamar yaran ta, shi gogon ko ta kansu bai bi ba, yana ta gyara don yadda na galabaita ban san abin da ake yi ba. Lokacin da aka fito da ni zuwa ɗakin hutu, duk su Momi da su Ammi suka miƙe suna kallo na cike da tausayi, suna yi wa Din da ya rame kamar mara lafiya sannu. Ɗakin hutu aka kai ni, sai lokacin kuma aka kawo musu yaran, duk mamaki ya cika su. Dama babu wanda ya san abin da aka fito min da shi sai yaya da doctors ɗin da suka yi min aikin tare. Ai bana aka fara murna, kowa na son ɗaukar yaran. Momi ke faɗa, Allah sarki Dina, shi sa duk ta kumbura, ashe biyu ne take ta fama. Allah ya raya su ya baki lafiyar shayar da su. Sai suka amsa da amin. Amma ce ta kalli Din ta ce, ka je gida kai wanka suka kwanta ka huta haka, kai ma kamar wanda yi jinya duk ka rame haka, Allah ya muku albarka. So suka yana amsawa da amin. Sai ta juya gun Salim da ke tsaye shi ma ta ce masa, kai ma Salim ya kamata ka je gida ka huta haka. Allah ya saka muku da alkhairi ya bar zumunci. Murmushi ya ce, amin amin, zan je na kawo Khadija don tun ɗazu take kira na. Ai ko da ka kyauta, kaga yar uwata tana ta shiga, yar uwata tana tashi kaga ta ganta. Mummy ce ta faɗa haka. Fita suka daga ɗakin nan yayi wa Salim godiya ya shiga ofis, shi kuma Salim ya wuce gida. Wanka ya saka jallabiya ya kwanta yana rufe ido tare da sakin murmushi, sai kuma cikin sauri ya miƙe da sauri ya ɗauki wayar shi. Ɗakin ya koma ya samu Amma ta tafi, sai Momi da Goggo kawai a ɗakin, ni kuma ina ta bacci na da nake ban farka ba. Ƙarasawa ya gadon babies ya fara ɗaukar sa a foto yana haka Salim ya shigo shi da DJ cikin farin ciki ta yi gun yaran tana murna. Momi ce ta karɓi babies ɗin da ke hannun yaya Salim tana yi mata wasa. Ko ta kaina DJ bata yi ba, ta kan babies ɗin tana murna, ta ɗauki guda ɗaya tana kallon ta. Kana kuma ta juya ta ce, yaya wace ce babba a ciki? Murmushi ya ce, ta hannunki. Cikin farin ciki ta ce, oh na gane ko mai kama da sweetheart ita ce Hassana. Murmushi ya ƙara ta da faɗin, ai Amina ta fi kyau. Yana faɗa ta da ɗauko ta miƙa Salim da ke gefen sa yana leƙen yaran. Wayar ka yi musu huɗuba kenan? Salim ya tambaye shi. Eh wallahi na yi musu tun ɗazun. Ai kafin ka tafi ya musu huɗuba ban faɗa kowa ba ne ba. Wannan ta hannunka ita ce takwara Ammi wato Fatima, ita kuma ɗayar mai sunan Mommy ita ce Halima. Masha Allah, Allah ya musu albarka ya raya mu mana su bisa sunna. Amin duk ɗakin aka amsa, sannan Mommy ta kalle shi ta ce, dama kun san da biyun za ta haifa kenan shine baku faɗa wa kowa ba. Na ga gashi nan komai da shirin ku biyu biyu ku duka ku siya. Murmushi ya ce, ai Mommy kin san ana samun matsala shi yasa ban faɗa ba kuma muka bari a ga zahiri kawai. Gogo ta ce, ai kuwa gashi nan mun gani, Allah ya raya mana su. Amin aka amsa da shi. Sai lokacin na buɗe ido na ina bin ɗakin da kallo, sannan na kalli inda Mommy ke zaune don duk ba su lura da na farka ba, sai can DJ take faɗa. Oh ni Kadi ban je wajen Dina ba, na tsaya wajen babies ɗina ina kallo. Tana juyawa take faɗin, la ashe ta farka ma. Kin saurayi ya yayo wajen har da ya gata zuwa yana jero min sannu.
Kaina kawai na ya ɗaga, ban ce komai ba, sai na ƙara rufe idona, ina son komawa bacci. Fita ya daga ɗakin, Momi ta ƙara suna min sannu, duk kallon su kawai nake yi. Haka ma yayi Salim da Gogo duk suna yi min sannu ga baki ɗayan su. Buɗe ido na ina fita bin su da kallo cikin yanayin ciwo da nake ji a cikina. Shigowar Dr. Halima ya saka su fita daga cikin ɗakin. Bayan sun gama duba, Dr. Halima ta ce, "Doctor, a samu a bata ruwan ta sha, za ta fi jin ƙarfin jikinta." To ya ce na ɗaukar cup ɗin zai haɗa mu. Dan doctor ta fita, su Momi da Goggo Khadija suka dawo ɗakin, ta kalle shi tana faɗin, "Babana, ya ake ciki? Babu wata matsala dai ko?" Daga kai ya kalle ni, ya ga kallon sa nake yi, sai ya kalli Momi ya ce, "Babu komai insha Allah, zuwa kwana 2 za ta warware. Yanzu dai ba za ta iya yin tafiya ba saboda ɗinkin da ke cikinta, sai zuwa gobe, kuma ba za ta ci abinci mai nauyi ba sai nan da kwana 3." Duk kallo na suke, ni ko na rufe ido na don jin wani irin ciwo da na a cikin ciki na lokaci ɗaya. Bayan ya gama haɗa ci ɗin, babu wata kunya, duk da mutanen da ke wajen, ya zo sakar min, ya saka min filo ta bayana, ya tasar da ni, ya jingina ni jikin filon. Da kanshi ya ɗauko silba, Dija ta miƙo masa ruwa, ya zuba min a baki, na wanke na zuba a cikin silba, sannan ya miƙa mata. Ta yi toilet da ruwan, shi kuma ya fara bani tea ɗin. Sai da na gama sha sannan na ce masa bacci zan yi, kalle ni yana faɗin, "Ba ki ga yaran ba fa." Rufe ido na ne don kunya ya bani. Ga su Mami nan duk a zaune da Gwaggo duk a ɗakin, amma shi babu ruwan shi. Karɓar na Gwaggo yake ƙoƙarin yi, Mami ta katse sa da faɗin, "Ba na son rashin kunya ba, duk wacce kai bata ishe ka ba sai ka saka ta jin kunyar mutane, ka maida ta irin ka ita ma. Kwanta da ita ta huta, ka rabu da ita da wani zancen ɗaukar babies, ka ji na faɗa maka." So sa iya yake, Gwaggo kuwa dariya take ta ce, "Haba Hajiya, ai babu komi." Karɓar nuna mata, kaji ko? Juyawa yana cewa, "A Gwaggo, bar sha ta tashi zuwa anjima." Ni dai lokacin ma har na fara bacci. Gyara mun kwanciya ya sannan ya rufa min bargo don magariba ta kawo kai, ga kuma hadarin da ya sauka yasa ganin yayi sanyi sanyi gwanin daɗi. Fita ya zuwa masallaci, su ma duk tafiya suka yi masallacin mata, banda Dija da ta zauna tare da goya bebinta wadda ta yi bacci. Ban ƙara farkawa ba sai a tsakiyar dare, ina tashi na zaune da bebi ɗaya a hannu kuma ɗaya ta goya ta. Cikin dakushewar murya na ce, "Gogo, baki bacci ba har yanzu? Wallahi kin ga yaran nan sai kuka suke yanzu." Wata likita ta leƙo take tambayar ko lafiya, shin nace kuka suke, gashi kuma kina bacci, balle a gwada a ba su maman. Shi da ta tashi ta tafi kiran mijin naki, to na ji ta da shiru har yanzu. Turo ƙofar da ɗakin da aka yi ne ya saka ta yin shiru. Shi ne ya shigo yana saye da jallabiya ta ɗazun wanda ya fita da ita, yana faɗin, "Gogo, ashe sun hana ki bacci haka? Wallahi ko ka ga mutum ƙarfe 1 nake tsaye har yanzu." Cikin rashin jin daɗin haka ya ce, "Ayya, sanu Gogo, ai dai hakan ta ƙara faruwa kawai ki kira ni zai fi. Gashi can na aika a siyo madara sai a ba su, tunda ita ga ciwo a jikinta za ta sha wahala idan aka ce tun yanzu za ta fara ba su." Cikin sauri Gwaggo ta ce, "Ai ko gara dai su fara shan nonon uwarsu kafin komi saboda lafiyarsu." Kallo na yi na turo baki gaba, ya fara dariya na karɓar ɗaya bebin ya ce, "To bara a gwada a gani." Sauke ɗayar Gwaggo ta ajiye ta a gadon, sannan ta fita waje. Na san bamu waje ce don ya fi jin daɗin gyara ne yadda zan ba su. Aiko shi ma ya ji daɗin fitar tata, ya koma ya ajiye ta, sannan ya dawo ya gyara min zama yana faɗin, "Sai kin daure fa, kuma ki a hankali kar su fama miki ciwo." Ai kuwa kasa riƙe ta ne, sai shine ya tsaya daga tsaye ya ɗago ta sama ya riƙe ta, ni kuma na saka mata maman a cikin. Cikin sauri ta karɓa tana tsotsa, wani irin zafi na ji har da ƙwalla. Shi ko babu aikin da yake sai na yi min sannu. Tana gama ya ɗauko ɗayar ita ma yana bata. Sai da duk suka yi bacci sannan ya koma ya kwantar da su, sannan ya dawo yana min sannu. Ti ya ƙara haɗa min na sha, sannan na ce zan yi fitsari. Da dabara ya kai ni har toilet ɗin ne ya da ni har lokacin Gwaggo tana waje. Fita ya yi samu Gwaggo zaune a wata kujera da ke kusa da ɗakin, tsayawa yana faɗin, "Gwaggo, an samu sun yi bacci, sai Allah ya tashi mu lafiya, kuma ku dinga rufe ɗakin." Tashi ta tana faɗin, "To shikenan, insha Allah za a rufe." Tana ƙoƙarin shigowa ɗakin na ji yana faɗin, "Gwaggo, kar ku rufe ƙofar, zan kawo madarar." To ta ce, sannan ta shigo tana kallo na ta ce, "Ko za ki sha ruwan shayin ne?" Ya bani na sha. Kafin ta yi magana ya shigo ɗauke da leda ya ajiye ta da yi mana sai da safe. Ƙofar ta rufe ta kwanta a ɗayan gadon da ke ɗakin. Bacci sosai na ƙare, don ko sallar asubahi ban san an yi ba sai da na ji hayaniya a ɗakin sannan na farka. Har Mami ta zo ta kawo mana breakfast. Ɗakin ya cika da mutane waɗanda suka fara zuwa ganin mu. Sannan suke taimun, sannan Mami ta ce wa Fatima, Fatima yayi Muhsin ta je ta kira Dr. Halima. Sai ga su tare, duk fita suka ba mu waje, ta duba ni tare da faɗin, "Alhamdulillah, baki da ƙan jiki kuwa, kin ga aikin ki yayi kyawu tun yanzu." Bayan ta gama yi abin da za ta ita kuma ta taimaka min zuwa toilet ta na goge jikina sannan muka fito. Canza kayan jikina ne shi ma duk da taimakonta, sannan na zauna tare da ɗora kafofina akan gadon take faɗin, "Bar na ce Mami a baki ruwan tea ki sha, sai a baki ko farfesun kayan ciki da na ga an kai min ne. Ki ci, bar kar ki ci da yawa, kin ji ko?" Daga kaina ne mata godiya ta fita.
Shigowa suka yi, Fatima ce ta haɗa min tea, sai Momi da ta zuba wa kayan cikin kaɗan. Dama yunwa nake ji, haka yasa babu wata wahala na shanye, sannan na cinye naman. Magunguna Fatima ta bani na sha, yana ƙoƙarin kwanciya kuma Momi ta ce, "Da kin ba su sha, don yanzu bayan an gama yi musu wanka suka yi ta kuka, na ce kar a tashe ki, a ba su madara kawai." Bata fuska ne, sai kuma na ce, "Momi, ai shi ma cewa ya a dinga ba su madara saboda za su kama min ciwo na." Kallona take ta ma rasa abin da za ta ci, sai gugu ta karɓe zancen da faɗin, "Eh fa wallahi haka ya ce, kuma ɗazu kafin ya zo, kafin ku zo, ya ce min ko da za ta ba su maman a bari sai yana nan.